Alƙur'ani mai girma za mu ga cewa wato Allah ya yawaita haɗa imani da aiki na ƙwarai. Galibi duk inda aka ambaci imani, to ana gwama shi da al'amalu salih, aiki na ƙwarai a cikin Alƙur'ani, wanda wannan ya maimaitu sau 69 a cikin Alƙur'ani mai girma. Me wannan yake nunawa? Wannan yana nuna ba zai yiwu a samu ɗaya ba ɗaya ba. In dai akwai imani, to akwai aiki mai kyau. Shi yasa sai a ce innal ladzina amanu wa amilus salihat, wa amilus salihat. Kaga imani sai magana wa amilus salihat, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladzina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kaga imani da aiki na ƙwarai, dan a nuna maka alakar da ke tsakaninsu. Dan haka duk mutumin da yayi ikirarin imani sannan kuma amma bai sifantu da aiki na ƙwarai ba, ya kamata ya tuhumi imaninsa. Wai kuwa wannan imanin nasa anya kuwa, anya garin babu garari? Saboda haka Allah ta'ala ya ambaci imani a haɗe da aiki na ƙwarai har sau 69 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda wannan yake nuna irin talazumul mustamir da yake tsakaninsu. Kuma wannan yake nuna la imana biduni amal, la imana biduni amalin salih. Ba yadda za a yi a samu imani ba tare da aiki na ƙwarai ya gwamu da shi ba. Da haka Allah ya ambaci imanin nan da jam'i ne, kamar yadda muka ambata, amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ko Allah ya ambace shi da siga ce ta mufradi, kamar fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Kaga an ambace shi da ifradi, fa amma man taba wa amana wa amila salihan, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa asa an yakuna minal muflihin. Saboda haka duk inda aka ambaci imani galibi to akan hada shi wato da ambatan aiki na ƙwarai. Da haka ba zai yiwu a samu imani ba tare da aiki ba. Shi yasa in aka samu imani ba aiki, to wannan imanin ya zama irin imanin Iblis kenan. Domin Iblis ma ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji. To amma menene ya bambanta mu da shi? Shine aiki. A ransa ya yarda, ya amince, amma da bai yi aiki ba, da ayyukansa suka saba wa muqtadal iman, abin da imani yake hukuntawa, saboda haka sai ifita daga cikin muminai. Shi yasa kaga da ya ce rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun, wannan yana nuna yadda ko rashin yadda? Yana nuna yadda. Yace ya Ubangiji, ya kira Allah da ubangijinsa, ya jingina ubangijin zuwa gare shi, Ubangiji na. Kaga yana nuna yadda. Kuma ya nemi alfarma, ya ce fa anzirni ila yawmi yub'asun, wato ya yadda Allah yana da ikon yin hakan nan. Saboda haka sannan kuma shi da kansa ya ce khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kaga a can ya tabbatar wa Allah rububiyya, domin ya ce rabbi, ya Ubangiji na, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Kala fa innaka minal munzirin. Ya nemi alfarmar a saurara mar, wato ya sifanta Allah da rububiyya, ya ce rabbi, ya tabbatar wa Allah rububiyya. Sannan kuma ya tabbatar wa Allah rububiyya har yanzu a cikin faɗinsa da ya ce khalaqtani min nar, ka halitta ni, wato ya yadda Allah ne halicce shi. To kaga a nan ma ya tabbatar wa Allah rububiyya. Amana bihi khaliqan, amana bihi rabban wa amana bihi khaliqan. Ya yadda da Allah a matsayin Ubangiji, wato shi yake sarrafa komai, shi yake sarrafa kowa, shi yake da iko akan komai da kowa, wanda wannan shi ne abin da rububiyya ke nufi. Ya yadda kuma har shi din ma Allah ne ya halicce shi. Kaga ƙarshen tabbatar da rububiyya kenan. Yace fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya tabbatar wa Allah sifa ta al-izza, al-izza, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ya tabbatar wa Allah izza, ya ce fa bi izzatika, har ma ya rantsuwa da ita, ina rantsuwa da buwayarka. Menene ma'anar izza? Wanda yafi ƙarfin komai kuma ba abin da ya gagare shi. Saboda haka ya yadda da wannan. Sannan kuma ya ce fa anzirni ila yawmi yub'asun, ya yadda da ranar lahira. To amma sai dai bai yi aiki ba. Ma'ana wannan yadda tasa bata amfanar da shi komai ba. Da haka ka yadda da Allah, amma ka ki kuma yadda Ka zake wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ƙi yadda ka yi aiki, imani in aiki bai shiga cikinsa ba, to shikenan ya zama ikirari na banza. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ya ƙi, ma'ana ya ƙi yayi da'a ga Allah, ya ƙi ya bauta wa Allah, ya ƙi yayi aiki, amma maganganunsa sun tabbatar da ya yadda ya amince. To duk wanda ya ce ya yadda ya amince, to amma kuma wato bai yi aiki ba, to wannan yana kamanceceniya da Iblis kenan. Saboda haka ba a samun imani sai da aiki.